Inda jam'iyyar PNDS Tarayya ta yi watsi da zargin da ake wa tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou na cewa yana da hannu a juyin mulkin ranar 26 ga wannan wata wanda ya hamɓarar da gwamnatin Mohamed Bazoum. In ji jam'iyyar, wannan ba abin da hankali zai ɗauka ba ne, inda ta ce har yanzu Mohamed Bazoum shine shugaban ƙasa domin kuwa shine al'umma ta zaɓa. Sai dai kuma wata ƙungiyar farar hula ta nemi sababbin hukumomin da su hukunta tsohon shugaban da kuma muƙarraban shi kan badakaloli da dama da suka faru a lokacin mulkin shi. Daga ya mai ga rahoton da Cima'ila Isufu ta aiko mana.
A wata sanarwa ce da jam'iyyar PNDS Tarayya ta shugaba Muhammad Bazoum ta fitar, ta musanta zarge-zargen da ake kan tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou na cewa yana da hannu dumu-dumu a juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Daga lokacin da aka sanar da wannan juyin mulki ne wasu daga cikin al'ummar ƙasar a shafukan sada zumunta da ma a wuraren hira suke ta tabka muhawara kan wannan juyin mulkin. Yayin da wasu ke ganin akwai wuya tsohon shugaban ƙasar ya kasance da hannu cikin wannan lamarin. Wasu kuma cewa suke abubuwa da dama da aka ga sun faru ko ma ke kan faruwa ba katari ba ne, in ba shi ya kitsa juyin mulkin ba, to kau yana da masaniya kan shi. Bubakar Sabo shine sakataren kula da zaɓe na jam'iyyar PNDS Tarayya. Ya musanta wannan zargi yana cewa.
Wannan magana ce ta mutane na su raba kanu waɗancan waɗanda ba su son demokarasi ta komo, suna son su raba kanu mutane. Don wannan na mun ka hiddo wata sanarwa na magwadi babu inda hannun Alhaji Muhammadu Isu yake cikin wannan al'amari da ake nan ga samu. Babu wani abin da ya tabbata Bazoum Muhammad yana nan shugaban ƙasa. Bazoum Muhammad bai yi marabus ba, kuma ku da kun san shi Bazoum an zaɓe shi bai ma wani marabus. 'Yan ƙasa kasu da su bindigogi ne gare su, sun riƙe shugaban ƙasa. Mu ko abin da gare mu ra'ayi ne gare mu, kuma na ba mu yarda da wannan milki. 'Yan Nijar su tashi da kanunsu su yaƙi incin kansu. In yau ya zan wanda ga tsaronka shi kenan ya zo ya tsare kai ce da yau milki ya ƙare, kai da kan kasan kenan Afirka ba ta yiwa ta ƙara gaba.
Sai dai kuma a nata ɓangare ƙungiyar farar hula ta Emsuwa Sando a cikin wata sanarwa ita ma da ta fitar ta kira ga Majalisar Ceto ta ƙasa da ta kamo tsohon shugaban ƙasar Alhaji Mahamadou Issoufou da sauran makarraban shi, kamar yadda take nan tana farautar makarraban Muhammad Bazoum. Da in ji sanarwar, manyan ba da kalolin da suka faru lokacin shugaba Isufu ne suka faru, kamar yadda Hajiya Falmata Taya ta mani ƙarin bayani tana cewa.
Mun ce a tsaye da tsohon shugaban ƙasa Isufu Muhammadu da shi da makarraban shi da waɗanda suka yi almundahana, suka yi badakala lokacin mulkin shi, da wannan tsari nasu na Renaissance Act 1, 2 da wannan na uku wanda aka hambar shekaran jiya. Da shi da makarraban shi da duk waɗansu waɗanda suka yi mulki a lokacin shi da yanzu babbar badakala a lokacin shi ne aka yi, maimakon a yi maganinta kuma yanzu ma cikin ta ne ake na ana yi. Wannan zance haka nan yake a matse gujiya ta huddo mai ba kere da dukiyar talakawa, almundahana, badakala, babu wanda ba a yi ba a ƙasar Nijar wanda ba mu taɓa ji ba, ba mu taɓa gani ba, amma mun gan shi a zamanin su.
Ta hakan ne kuma ƙungiyar ta Emsuwa Sando ta kira ga al'umma da su fito wajen wani jerin gwano da za su yi yau kenan daga dandalin tuntuɓar juna domin taka birki ga ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo na kattasa hannunta a cikin al'amuran da ke faruwa a jamhuriyar Nijar kin. Cima'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Da juyin mulkin na jamhuriyar Nijar, a yau Lahadi ne ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko kuma yawo za ta yi wani taro na musamman a Abuja, babban birnin Najeriya, kan yadda za ta bullowa lamarin. Shugaban ƙungiyar kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine dai zai jagoranci taron tare kuma da takwarorinsa shugabannin ƙasashen yankin. Nijar dai ta kasance ta baya-bayan na ƙasashen yankin Sahel da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin farar hula bayan Burkina Faso da kuma Mali. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Ƙungiyar ta ƙasashen na Afirka ta Yamma ta yunƙuro ne bayan da sojojin na Nijar suka sanar da hamɓarar da gwamnatin farar hula ta makwabciyarta Najeriya, wato ta Bazoum Muhammad, a ranar Larabar da ta gabata. Shugaban ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO, Bola Ahmed Tinubu, wanda zai jagoranci taron na musamman a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, da kansa a wata sanarwa da ya sanya wa hannu da aka fitar kan juyin mulkin, ya Allah wadai da matakin sojin. Sannan ya yi alkawarin cewa ƙungiyar tare da sauran ƙasashen duniya za su yi duk wani abu na ganin sun kare dimokuraɗiyya tare da ganin mulkin farar hula ya ci gaba da kasancewa yana aiki a Afirka ta Yamma. Wata sanarwa da ta fito daga fadar shugaban na Najeriya.
Game da taron na shugabannin ƙungiyar ta ƙasashen Afirka ta Yamma, ta ce mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres a tattaunawar da suka yi daban-daban da shugaba Tinubu sun bayyana goyon bayan Amurka da kuma majalisar ga matsayin ƙungiyar ECOWAS da shugaban na Najeriya da mayar da gwamnatin farar hula a ƙasar ta Nijar. A sakamakon haɓarar da gwamnatin farar hula ta Nijar, hatta tsohuwar uwar gijiyar ƙasar wato Faransa ta dakatar da dukkan gudunmuwar da take ba wa Nijar ɗin domin nuna ƙin amincewa da abin da sojojin suka yi. Haka kuma Faransa ta kuma dakatar da agajin kuɗaɗen da take ba Nijar a fannin tattalin arziki. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta buƙaci a dawo da tsarin mulkin ƙarƙashin zababben shugaba Muhammad Bazoum. Tun da farko ƙungiyar tarayyar Turai ta sanar da janyewar haɗin kai a fannin tsaro da taimakon kuɗaɗe tsakaninta da Nijar.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To idan an jima a cikin shirin.